Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta 11 ga watan Shawwal. Hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura tun bayan da sojoji 16 angulu da kan shamuwa da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe suka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi har yanzu suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, da kuma ɗarajin kare hakkin demokaradiyya, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan jarida Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, da kuma minista Hamma Adamu Sule, Alasan Intinikar, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Abin da ya kai ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ci gaba da ɗaga murya ta hanyar cewa an hataka dokokin ƙasa da ƙasa. Kasancewar ƙungiyoyi daban-daban na duniya sun yi tar da Allah wadde da abin da kenan yana kwaruwa cikin ƙasarmu ta Nijar, kamo daga Majalisar Ɗinkin Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Afirka, Ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Yammacin Afirka sai da yawo da dai sauransu, sun nuna cewa abin da ake nan ana yi cikin ƙasarmu ta Nijar baya da kan gado. Don haka babu wani indo ina a'i ba tare da ɓata lokaci ba a gaggauta sako dukkan mutanen da ake nan ana ci gaba da su ba bisa kan ka'ida ba, alhali a gefe guda al'amurra na nan suna ci gaba da taɓarɓarewa nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Idan aka dibi cikin watanni 3 da suka gabata, kamo daga watan Janairu, watan Fabrairu, zakkuwa watan Maris, jami'an tsaro FDS da muka yi asarar rayuwarsu, Allah ya rahamshe su ya gafarta musu, duk da an rage an ɓoye a cikin bulletin des opérations kinda suka saba gai cikin RTN, da yawan sai kai 69. Cikin watan Maris kaɗai jami'an tsaro FDS 14 suka riga mu gidan gaskiya. Cikin watan Fabrairu 34, sannan cikin watan Janairu muka yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu da yawan su ya kai 21. Fararen kula 93 suka riga mu gidan gaskiya. Cikin watan Maris 56, cikin watan Fabrairu 25, sannan cikin watan Janairu 12 suka riga mu gidan gaskiya, yayin da akwai wasu mutane 17 da ba a ƙayyade ba kwararen kula ne ko kuma jami'an tsaro FDS ne. Mutanen da aka yi garkuwa da su tsakanin watan Janairu zakuwa watan Maris yawansu ya kai 12. Akwai 'yan asalin ƙasar Italiya su uku da aka kama cikin yankin Gurma, sannan akwai wasu direbobi guda biyu da aka cafke su a kusa da yankin Samira. Wata majiya ta ce 'yan asalin ƙasar China guda biyu ne aka yi garkuwa da su a yankin Agadam, yayin da kuma wasu suka ce guda ɗaya ne. Akwai kuma wani jami'in kiwon lafiya guda da aka yi garkuwa da shi a wajen yankin Samira. Akwai wasu direbobi guda huɗu 'yan asalin ƙasar Morocco. Akwai tsohon darakta janar na OPVN da har yanzu ake ci gaba da yin garkuwa da shi, sai kuma Eva Garsmacher, 'yan asalin ƙasar Austria, da ita ma aka yi awon gaba da ita a yankin Agadas. Sannan kuma akwai wasu kwararan kula da dama da ake ci gaba da garkuwa da su, kamar irin abin ga da ya kwaru wajejen Tera, inda 'yan ta'adda suka yi awon gaba da wasu gwamman motocin jigila da mutanen da ke da kwai a cikinsu, duk da cewa da dama daga cikinsu an sallamo su. Ɓanna ta ƙaddarori da dukiyoyin da aka yi, abin ba ya ƙirguwa sam sam sam. Kasancewar akwai kasuwanni da gidajen mutane da garuruwa daban-daban da aka yi ta ƙuga ma wuta nan da can a sassa daban-daban, musamman ma cikin jihar Tillabéri, inda aka aiwatar da karan aikin nan na garin Fambita, wanda sai Allah ya naɗe ƙasa ta yi. 'Yan Nijar ba su mance da abin baƙin cikin da ya kwaru a wannan yanki. Al'amarin garin Makalondi Shi ma yana da ɓacin rai matuƙa saboda 'yan ƙungiyar ta'adda sun yi ta ba da ƙaraurawa suna ƙarawa na cewa mutane su yi ƙoƙari su huce cikin garin Makalondi da kewaye. Abin da ya kalaji har gani sai da ya zo cikin garin na Makalondi, aka ƙone shagunan mutane, aka ƙone musu gidaje. Amma kuma abin baƙin ciki gami da takaici, duk wannan al'amari ya faru ne duk da cewa akwai kasancewar jami'an tsaro FDS a wannan yanki. Dududu nisansu da wurin da al'amarin ya faru bai wuce nisan kilomita 1 ba, amma ko leƙe lantana su zo su ba da agajin gaugawa. Abin da ya cilasta ma al'ummar da ke rayuwa cikin wannan gari na Makalondi tattara irin ya nasu ya nasu su kama hanya su wuce. Sai dai an samu akasi tsakaninsu da jami'an tsaro FDS kin da ke da kwai a wannan yanki, kamar yadda kuke gani ga sunan suna ɗumi suna ƙarawa na cewa jami'an tsaro FDS sun hana musu su fice daga cikin garin na Makalondi. Sai kuma jiya goshin magariba muka ga bayyanar wasu hotunan bidiyo ana kururuwa ana yin murna na cewa ga jami'an tsaro FDS sun komo cikin garin na Makalondi. Shin mutanen ne aka hana ma hicewa daga cikin garin, ko kuma a'a waɗanda suka yi saura ne aka zo a ba su agajin gaugawa? Shi dai ko ba komi, mutane musamman ma mata sun nuna ɓacin ransu, suna nunin Cani ɗan kamaman da ɗan yatsa na cewa abin da aka musu sun miƙa lamarinsu ga lillahi wahidul ƙaharu. Dangane da ɗaga muryoyi, a iya cewa dai mata ne dai aka ga alamun sun fara shiga gaba, tsoro ya huce cikin zukatan nasu. Ganin irin yadda muka ga hoton bidiyo na mata suna ɗumi suna ɗaga murya a ma'aikatar shugaban gunduma ta Dosso Département, cewa da prefecture. Ɗumin da suke yi suna kwaɗi da babban murya cewa irsu ba, irsu ba, ba musu, ba musu, a ɗauki matakin hidda mana wannan harfe ta Dosso Département. Ko me dalili? Cikin dai maganganunsu har da batun irin abubuwan da suka faru lokacin da aka gudanar da kokowar gargajiya cikin jihar Dosso. A iya cewa abin da ya sa kusu wuta ya hi wuta zahi. Ƙungiyar sandika ta motocin jigila transporteur ta ce ta cika alkawali, kasancewar ta ba da wa'adi zuwa ga waɗannan hukumomi irin na kama karya a kan su yi ƙoƙari su ɗauki mataki sakamakon abin da suka kira walaƙanci da cin zarafin da ake musu saman hanyoyi. To shi ne suka ce yau bari a yi démonstration de force, su gwada irin kima da martabar da ke tare da su, domin su ko ba su ɗaukar raini, komi ya tsaya cik, sun yi ma mutanensu magana. An yi abin da ake ce ma respectant mot d'ordre da ƙungiyar sandika tasu ta transporteur ta ba da. Waɗannan dai alamomi ne ga sunan ga fili ƙarara da suke nuna cewa lalle Nijar ta shiga cikin halin gaba kura baya sayaki. Nan matsala, can rigima, nan hari, nan a sace wasu mutane a yi garkuwa da su. Abin da ya kai manazarta al'amura da dama yin sharhin cewa Cani daman ba gyaran ƙasa ya kawo shi ba, saboda ko ba komi galolin da aka laƙa ma Cani sayan su ya yi wajen mutane 700 a kan farashin miliyan 600. Daman buƙatar shi su kira shi su kwaɗi a gaban shi cewa shi ma ya zama shugaban ƙasa na wace jamhuriya. Hatta talakan da ke cikin karkara ya riga ya gane. Sai ka ji yana aza ayar tambayar cewa wai Cani da Bibil ya rance ko kuma da Alƙur'ani mai tsarki ko kuma da gumiki. Ƙasa tana ci gaba da tagayyara tana ƙarawa, amma shi Cani ba abin da ya sha mai kai. Suna ci gaba da kwamfulo suna ƙarawa, nan su yi wani zancen charte de refondation, nan a yi zancen wata majalisar dokoki ta riƙon ƙwarya, nan a ce an rushe su na ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan kwastam ko kuma ƙungiyar ƙwadago ta jami'ai na gandun daji. Wai ina bugun gaban da Cani ya yi na cewa ai kayan yaƙin da aka ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya sayo, su ma suka biya su wajen miliyar 100. Wai ina waɗanga kayan yaƙi? Ina drone drone kin da ke gare mu? Ina jiragen yaƙi? Ina radar kin da Muhammadu Laminu baban yara ya hito cikin talabijin yana kwaɗi yana ƙarawa cewa su suna da kayan aiki na zamani irin na hangen nesa? To kaka aka yi ba su iya hango waɗanga masu motuna da kenan suna tagayyarar da ƙasanmu? Abin yana gaban mamaki. Akan maganar waɗanga jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 5,000 da Cani ya ce Za su kawo su cikin yanki na kan iyaka uku domin su fatattaki 'yan ta'adda. Yana da tabbaci, ya san ma inda 'yan ta'addan suke cikin yankin Park W, ya kuma san wata cibiya da ake nan ana ba su horo. Yanzu mun ji wasu audio da ke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, wani gari cikin yankin Tillabéri da aka ce an kashe wani malami da ake kira da suna Zakariya'u tare da wasu mutane 16. Mutanen ma sun ba da tabbacin cewa suna da ma sunayen mutane 16n da suke zargin jami'an tsaro FDS da yan abin da ake kira da suna bave sun kashe su ba bisa kan ka'ida ba. Sai kuma ga wuta da aka ce an kuga cikin wata case de santé cikin wata commune da ake kira da suna Desa, ba ta da nisa da yankin Anzuru cikin jihar Tillabéri. Allah, muna tawassuli da sunayenka, ka ƙara koro sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar, ka kuɓutar da ita daga hannuwan mutanen da ba su kamanar tawasam. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.